Okay. So jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi installing ɗin, wato ma'ana Kali Linux ɗinka, step by step, da yadda za ka ɗauko ta da yadda za ka sauke ta. A wannan website ɗin da zan shiga bai da bambanci da waya da Android da dai sauransu. Duk inda za ka shiga guri ɗaya ne kawai za ka shiga. Okay, so ba tare da ɓata lokaci mu shiga cikin bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel ɗin, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar da cewa lallai kana tare da mu. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Okay, so abin da za mu fara yi da farko a nan ciki shine za mu fara, wato ma'ana, saita internet connection ɗinmu a cikin, wato ma'ana, abin ɗin tamu. Ok, so ka tabbatar da internet connection ɗinka na aiki. So kun gani ga nan tawa tana operating. Ok, so bari in kashe wannan, rufe shi. Ok, so abin da ya kamata mu fara yi yanzu shine za mu shiga mu buɗe browser mu kamar haka. Ok, so bayan mun buɗe browser mu, bari mu yi testing mu ga. So ka fara tabbatar da cewa tana operating sai daidai wa daida. So ba wai ka tafi direct kai wannan ba. To fa, ni mai bidiyo ta fara nuna min bana connecting. A'a, sai ya aka yi ne? Ok, so ta yi connecting kuma. Munafuka. To yanzu dai bari mu ɗauko, bari mu shiga mu gani VirtualBox machine. So bari mu rubuta shi mu gani. Ka tabbatar da ka rubuta wannan idan za ka rubuta VirtualBox machine. Ba ruwanka da 64 ko 32. A nan ciki duk ba ka bayyana cewa 64 ba ko 32. Yanzu nan abin da za mu fara yi, za ka fara neman website ne. So ka ga nan nasu ne wannan na farkon, ka gan shi nan. So wannan nasu ne. Shi ma wannan na ƙungiya abun ɗin kamfanin abun ɗin ne, Oracle VM VirtualBox ɗin. So duk website ɗin nasu ne. A yanzu nan kowane muka so za mu shiga. Bari mu shiga na farkon nan ku gani. Ok, so bari ya buɗe mana. To wallahi internet connection matsala ce. Hai, komi kuna daidai, operating success. So amma ban san me yasa suke matsala. Bari in sake connecting. Shi wannan matsalar ban gane mata. Bari in yi copy ɗin hawa, copy ɗin URL na. Bari in canza browser. Ana son wasa. Bari mu ga download na farko. Ok, so wannan kun ga ga nan ta yi ita. So wannan website ɗin na farko muka shiga kamar yadda kuke gani, shi muka shiga ya buɗe mana. Ok, to sai me ma? A to fa, wannan internet connection ɗin. Ok, yauwa, ga nan ya buɗe. So za a ga ya buɗe kamar haka. So ba ma haka yake buɗe ba, amma dai yan bura uba. A to, so yanzu nan da mun danna a kaga guraren nan VirtualBox packages. A so ta nan za ka ɗauko shi. Yanzu da zan danna nan got host. So bari ka gani, kun ga gashin ya tayi downloading. So ya kai 100 da wani abu ne, shi yasa. A yanzu bari in dakatar da shi, in yi canceling ɗin shi, saboda ba shi nake son ɗaukowa ba. Ok, amma da ka danna zai ɗauko, zai maka success. Ga yana za ku ga version 7, a version 6.1.38. Ok, so yanda ake ɗauko VirtualBox kenan ga waɗanda ba su fahimci yanda ake ɗaukowa ba. So na ga wasu sun ɗan biyo ni private, ta za su yi wannan, ta za su yi wannan, ta za su ɗauko wannan. Ok, so yanda ake yin wannan. Saura Kali Linux ɗin gaba ɗayan ta yanda ake ɗauko ta.
So za ka rubuta Kali Linux download, ok, kamar yadda kuke gani haka. Da ka rubuta kai searching, za ya kawo maka fuska kamar haka. So shi ma kamfanin nasu guda biyu ne, a website ɗin nasu guda biyu ne, ga wannan Get Kali, ga download Kali document. So shi ma za mu yi amfani da website ɗin farko ne kamar yadda muke gani a haka. So da mun buɗe, yanzu zai buɗe mana fuska kamar haka da kuke gani. Yayin da zai buɗe mana fuska kamar haka, za ku ga wasu abubuwa da ba ku fahimce su ba kai tsaye da yawa nan guraren. Za ku ga ya buɗe tab guda uku, barrel menene, barrel menene, metal. So bari mu maida shi black. Ok, so za ka ga duk gare suna a wurin shi ya kyau. Ok, so bari mu muku bambanci a nan gurin, bambance muku. Shi wannan live boot kenan. So live boot wato ma'ana idan kana so ka yi abu nan, ka gani, bari in shiga ku gani. Sunan kun ga idan ina son in ɗauko ta ne, in zan ɗora ta kan plate ko kuma zan ɗora ta as live system haka dai, live device, kun gane, a ta operating dai kamar yadda window ke operating, yadda ya kasance tana a mai zaman kanta. So a nan za ka shiga ka ɗauko ta kamar inda nuna maka live boot ɗin nan. So saura wannan, shi wannan Docker, a wannan ba shi ba ne. Ina ɗayan kyau da nake son nuna muku. So akwai, ok, so wannan kun ga na waya ne, yadda za ka ɗauko na waya as Kali, as NetHunter. So ga yanan space ɗinta wanda za ka ɗauko ta full abin da kenan, yanayin za ka ɗauko ta abin gaba ɗayanta a ciki. So wannan nano kuma shine wanda yan hafa irin da wanda suke ba da matsala a ko wani abin nan. So wannan kuma na ZTE ne, wannan kuma na Nexus, saboda wai har Nexus ma akwai anan. So kai ya gama ma ba su ba, har Nokia aka ɗora. Hai, ga Samsung S6 Note, ga su wane ne, amma ba Samsung ɗin ba wai dole sai wanda suka saba za ta iya operating. So kowace kaso za ka iya ɗaukowa. Ok, so yanzu wannan yadda za a yi amfani na wanda za ka ɗauko na waya kenan a cikin wa'innan abun ɗin. So saura nan guraren, a bari in zo muku bayani a nan. Ina yake? VMware. Ok, so a wannan VMware ɗin shine wanda yawanci kuka gaza fahimta. Za ku ga nan virtual box gashi nan, kuma a nan ma virtual box, ga 32, ga 64. So idan ya kasance akan virtual machine kake son sauke ta, so anan zaka zo ka sauke ta ne. So amma dai gaskiya ba za ta zo a live boot ba kamar yadda ka sani a ciki, wai kamar yadda zaka install ɗinta normal. Idan ka tashi matsala zaka dan samu, zaka dinga shan wahalhalu ne, saboda za ta ɗauko maka gaba ɗaya tsarin gurin ne ba kamar yadda ka sani ba a ciki. So yadda ake ɗauko ta kenan a virtual box. Yanzu da zan dan downloading kawai, za ta yi download automatically ne, ba sai na biyo ta wata hanya ba. Ok, za ku ga automatically ta ɗauko. Yanzu in kuka duba nan ƙasa nan kuma, za ku ga gaya nan ita kuma Kali change log kenan. So wannan ma tana operating sosai gaskiya, saboda wannan ni na ma taɓa ɗauko ta everyone. So 64 or 32 duk tana operating wannan. Amma dai za ku ga nan complete offline customize. So customize ɗin nan ba shi muke so ba. A kun ga ta yan abin nan Apple kenan. So wayanda za ka ga su kuma ba abin nan gare su ba. So yanda za su ke ɗauko ta kenan. Sai me ma ban nuna muku ba a ciki domin ku fahimta. So normal dai in kana son ɗauko ta, bari in fara muku bayani dalla dalla. Idan kana son ɗauko ta normal ya kasance ta maka operating as live, so zaka zo live boot ɗin nan. Live boot shine da zaka same ta, ga yanan Kali kamar da kuke gani. So ga wannan image ɗinta ne, wannan ma ɗin duk image ɗinta ne nan guraren. So amma dai idan ka tashi, kun san bambancin inda yake faruwa, bari in nuna muku ga. Nan dai kun fahimci yadda guraren yake ko? Nan ta kan waya in zaka ɗauko ta. So ga kuma wadda za ka yi amfani da ita nan in za a ɗauko nan kuma ta abin nan ce, a virtual machine ɗinka. Ok, virtual machine, virtual machine. Ok, so bari in nuna muku wani abu yanzu. Ok, a nan ke. So yanzu misali da zan buɗe Oracle virtual box ɗina, bari in buɗe ta ku gani. So misali zan muku a nan ciki, for example, sorry, ki buɗe mana. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu zan buɗe, na buɗe ta kamar haka. So yanzu misali kau da wannan, bari mu fidda shi gaba ɗaya, bari mu yi removing ɗinta a nan, remove other file. Ok, so idan ka sauke shi zai buɗe maka fuska kamar haka yadda kuke gani. So abinda zaka fara yi fa, kasancewa akwai idan adding ɗinta zaka yanzu kamar adding. So za ku ga ta ce min in ɗauko ta a ciki. To yanzu misali da zan je in ɗauko ta a cikin file ɗina ko in nemi file ɗina wanda na aje ta a ciki. Bari mu fara zuwa cikin file manager na ku gani. So za ku ga misali, bari mu ga ina na aje ta a ciki.
Ina ne ma my tools? Ok, ba nan ba ne. Ina ne ma? Yauwa, my files. Ok, so my file, kun ga gata nan, kun ga dai ga nan folder my file ne ko? So yanzu misali bari mu je folder my file, my file ku gani. Ok, my file, kun gani babu komi. So akwai abin da suke so ne su a kamar ta virtual box, virtual machine ɗin. So akwai bambanci wurin ɗauko. Misali nan guraren inda an ɗauko ta, za ta bani abun nan ɗin da nake so kenan, option ɗin da nake so. Kusa idan kana saita file haka, misali yanzu ina so in ƙirƙiri file ɗin virus ko wani abu, za ku ga sai na sako kamar haka, sai in sa index, ko bari in sa index ɗin nan, index. Ok, bashi ma haka. So dot ɗin wannan abin da za ka rubuta, dot bat ko dot est kamar wannan, ko dot menene, vvs, ok, b vvs ne shi. So duk ga nan kamar irin su wa'innan dai, kamar su wannan kuma yake dot ext, exe, ok, dot txt, ok. So duk kamar irin wayannan abubuwan duk ga su nan dai da dai sauransu. Za ku ga dot config, config, ok, config, ok. So za ka ga dot config za ka gani. So duk irin wayannan abubuwan ana samun su ne a wurin yin saving ɗin abun nan. Kamar in zan yi saving ɗin wani document da na ƙirƙira ko kuma wani abun da na ƙirƙira ko a notepad ko a ina ne. So ya danganta da yanda zan operating. Kun ga wannan dot bat ɗin shine wanda yake ake ƙirƙirar virus wanda ya kasance bat da yake kun ma ji sunan shi. So nan za ku ga gaya nan, kun gani, ga nan dot vbox, kun gani, star menene da XML, ok. So kun ga irin abin da ta operating nan guraren. So ko da ba nan ba, yanzu da za mu shiga cikin setting a yanzu, bari ku gani, mu shiga cikin setting kai tsaye. Bari mu shiga display ne ma. Ok, so ko yana ɗauko ta. Ok, ina ga yana ɗauko ta, za ta bani dama in shiga gurin. Ok, import. So abin da za ka fara yi yanzu, idan ka ce zan yi importing ɗinta yanzu, misali duk a nan guraren za ka ga tana cewa ga irin file ɗin take operating. Kun gani, ga nan open format ɗin da ta abin za ta yi operating OBF, kun gane? So yanda take operating kenan. Nan yanzu da kwai shi direct yanzu kuma ko da zan shiga cikin wannan ɗin my file ɗin nan, ba za a ganta ba, hallau ba za ku ganta ba. So ni a Liveboot na sauke ta, shi yasa za ku ga hakan. So sai dai in kana so kamar ka samu matsala ka ɗauko ta daga wancan ne, misali na ma samu a ɗauko ta daga Liveboot. So abin da zan fara yi a cikin, zan fara ɗauko abin nan ɗinta. Misali zan fara yi adding ɗinta gaba ɗaya nan. So nan zan bata suna kamar Kali haka. Ok, Kali Linux. So na dai sa da ƙananun baƙi, amma bari in ji haka, Kali Linux. So na sai in yi adding ɗin Linux, ga nan, ok, akan Linux. So nan kuma zan yi adding ɗin 64 or 32, wani ne take akai. Za ka iya operating ɗinta as Debian. Ok, saboda za ka iya operating ɗin system device daban-daban a nan ciki. So za ka iya ɗora ma window gaba ɗaya gurungum ɗin shi. Za ku ga ga gurin window nan. Ina ne ma? Ok, ina ne ma? Ok, gashi nan. A ba nan ba ne. So ina na shiga Microsoft. Ok, so kun gani Windows. So ya danganta da window ɗin za ka yi operating a ciki. Za ka iya yin operating ɗin wani window a cikin nan duk normal, lafiya lau. So amma yanzu Linux za mu yi adding a ciki, sai dai mu wuce next, sai mu yi next. To kun ga ga wani guri nan, za ku ga option ɗin kamar haka. So nan za su bani dama inda zan danna nan in ce in ɗauko ta daga yanda nake ganin zan iya ɗauko ta. Misali to yanzu da zan je wurin adding ɗin nan, kun gani na zo a ciki zai buɗe min kamar haka. So yanzu bari in zo cikin abun nan ɗina ku gani. A cikin my file ɗina, kun gani hallau dai babu ita. Kun gani? So wanda kuma inda a ce a nan ne, za ku ga ta nan ta bayyana. Misali kun ga ga ta nan my file ɗina, ga ta nan ta bayyana, kun ganta? So amma dai yanzu babu ita. Abin da za ka yi yanzu a nan ciki, bayan ka ganta a hakan, ka yi refresh, ka ga ba za ka ganta ba. So za ka zo nan ne gaba ɗaya, za mu wuce create. Kun gane? So da ka yi create ɗinta as menene za ka yi create ɗinta, disk image menene, hard disk device, da me za ta yi abun nan kenan. So za ka ga tana baka option ɗin da za ka yi hard disk file type, inda za ta ajiye file ɗinka. So a virtual machine ko a hard disk ko mai a virtual machine ko a nan. So yanzu dai mu wuce next, nan ma sai ka danna next. Nan kuma file location size, so ya danganta da wani abun nan ka bata. Bari mu bata duka abun nan ɗina. Mu ga 64, ok, 32. Bari mu tai a haka. Wannan memory za ta yi operating ɗin shi ne. Ok, so yanzu za ku ga nan na ƙirƙire ta. Kun gani na yi adding ɗinta. So yanzu abin da za mu yi, za mu shiga setting. Zan yi setting haka. So yanzu na danna setting, za ku ga ya buɗe min kamar haka. Za ku ga duk ga nan komai disable a ciki. So wannan wani irin RAM zan bata? RAM 1 gig. So bari in ƙure shi 4 gig ɗin. Nan kuma processor, so bari in ƙure shi ma 4 processor. Ok, so yanzu me ya video memory ba shi ma ƙure. Ok, so nan guraren za ku ga nan ma ta buƙaci wani file wanda inda zan ɗauko shi yanzu directly ba za ta ban shi ba. Misali yanzu za ku ga irin file ɗin da take so nan. In yanzu da za mu je mu type ɗin shi, za ka ga za ku ko na mene, ko kuma da za mu bi ƙarshen shi haka. Ok, misali mu yi type ɗin shi kamar wannan. Misali za mu ga za su ba mu damar ganin shi. Yau so kun gani, kun ga fa abun ɗin nashi operating, abun da ɗin da yake operating a kai. Ok, so kun gani ga ƙarshen shi yanda ya ƙare. So abin da za mu yi yanzu a ciki, ko da za mu taho yanzu misali mu ce za mu zo my file, kun ga hallau babu shi. So yanzu abin da za a yi, ka gani, idan kai ka samu irin matsalar, za ka zo a nan farko haka empty ɗin nan, sai ka yi adding, ka danna adding haka, sai ka ɗauko haka misali daga nan. So kun ga ga nan ma ta sako min ita, amma dai misali add disk. So kun ga ga nan ma tun kafin in ce kun gani ga nan, ga nan my file, kun ga ga ta nan. So inda na adding ɗinta haka, kun ga kamar haka. So yanzu a haka ba za ta ban damar da zan yi saving haka ba. So sai dai in yi back haka. Idan na back sai in danna start kamar yadda kuke gani. So walakin da na danna start yanzu haka, bari ku ga me za ta bani. Za ta bani cewa ba za ta wuce ba, amma kuma za ta nuna min cewa in yi adding ɗin abun nawa. Kun gani ga nan ta ce min in adding ɗin, ta yi adding ɗin shi da sai dai in danna start, yes. So ko da ta start ɗin yanzu za ku ga ta buɗe shi a kai, za ta wuce. Ok, kun gani ga nan ta buɗe, ta yi operating. Kun gani ga nan ta wuce. To yanzu in za ka wuce da ita nan sai ka wuce direct. Idan kuma kana so ka maida ta akan yanda za ta yi full screen, so kun ga ga nan sai ka danna switch. Ok, so nan kakka damu da wurin ta nuna ma haka, za ta wuce kai tsaye nan. Da ta wuce nan guraren kai sace ka danna ta tashi wucewa, za ta wuce directly. Ga kuma start installation nan. Ok, capture ne nan, ba capture zan yi ba. Ok, so yanzu bari mu maida shi a abun ɗin shi. Ok, ina ma yake? Ok, kai. Ok, yauwa ga nan scale screen switch. Ok, so kun ga yadda ake abun nan ɗinta a nan ciki. Sannan za ka iya ƙara adding ɗin wata again a ciki. Yanzu inda a ce kun ga mun biyo ta wannan abun nan ɗin matakan nan na baya, duk ba za ta yi ba. Kun gani misali in ce zan yi importing ɗin shi, kun ga babu shi. Ko na zo duk ciki babu shi. Ko na biyo cikin operating file ɗina, za ku ga nan file ɗin da na ajiye babu shi a ciki. So ko ina zan biyo nan in yi importing duk in ji zan ɗauko su, duk babu komi, za ku gani ba su ban nawa ba. So amma saura abun nan ɗin nan kamar yanzu hakan, so kamar yadda kuke gani kenan. Sai misali idan kana so ka yi wannan ɗinta, misali ina so in yi kamar me ma? Ina so zan yi bootable ɗinta gaba ɗaya kai tsaye. So abin da za ka fara yi, za ka je ka ɗauko Rufus, mu gani Rufus, ok, Rufus download for Linux. So ya danganta da ko me dan menene. So da mun shiga kun ga za ku ga na buɗe mana. Ok, so za ka je ka ɗauko ta ta nan guraren. Kun ga gashi nan Rufus, ga nan downloading ɗin shi, ga abun ɗin shi nan. Wannan abun ɗin download ɗin shi nan da na danna zai ta yi downloading kai tsaye. Ga na bani size ɗin shi da komi da komi a ciki. So yanzu shi za ka ɗauko. Idan ka ɗauko shi ne yanzu misali kun ga ga na ɗauko ya. To zan buɗe shi kamar haka, shortcut ɗina. Ok, so za ku ga ya buɗe mun kamar haka. So idan ya buɗe maka kamar haka, za ka ga zai baka damar da za ka yi selecting ɗin shi. Misali yanzu nan da memory a cikin kwamfutar tawa wanda na sa external ko wanda na zan jona kamar USB drive haka, kamar dai external yake. So za ta bani abun ɗin shi a nan sama, sai ta ban dama in ɗauko ya a ciki. Misali da a ce za mu ga file ɗina abun da na ɗan gwada muku ku gani. Ok, so ga nan kamar wani yanzu. Misali bari in gwada muku da shi ku gani. Ok, bari in jona shi. Bismillah. Abun ne don da a muku full tutorial ku gani. Bismillah. To ina gidan USB ɗin ma yake, bacci nake. Ok, so yanzu ga nan na jona da so kun gani daga jona ga nan ta yi connecting da shi.
Yanzu za ku ga gashi nan ya hau. A ina? Ban gan shi ba. Ok, oho, so ni na ɓoye wannan gurin. Na tuna ni na ɓoye su duk da abun ɗina. Akwai wanda ban sanya mun wannan ne, shi yasa. A dai za ku ga nan ya bayyana a nan ciki. So yanzu na tashi zan yi selecting ɗin abun ɗin. Kamar yanzu misali, kun ga zan yi selecting ɗin file ɗin da zan yi wannan. So kun ga ga nan file ne, image ne, za ku gani image file ne. So da na tashi zan yi download ɗin, zan yi abun ɗin shi haka. So yanzu da zan tafi haka, zan danna start nan. Komi duk ka bar shi a haka, komi ka bar shi a haka. Yanzu da zan danna start misali, kun ga za su tambaye ni damar akan DD image mode ko akan OSO, IOS, ISO, okay, image mode. So idan ka tashi, ka yi amfani da na ƙasan nan domin yin bootable ɗin shi. Misali kana so ka yi live installation ɗin shi, so abin da za ka yi kenan, ka yi amfani da na biyu sai ka tafi, domin akwai idan ka tafi a misali ka tafi can installation ɗin, ka bi shi aka bar shi a na farkon nan, ka tafi direct installation ɗin, ka gani? In kuka ci direct installation ɗin kai tsaye yanzu, idan kuka je can za ta ba ku matsala ne akan mount menene ma, multimedia error. So wata media za ta yi muku error tun a farko kenan. So amma kuka ce a hakan lafiya lau za ta yi operating a ciki normal normal. So amma dai idan kuka yi amfani da na farkon nan, matsala za ku samu kai tsaye gaskiya, don ba za ta tafi daidai wa daida. So za ka iya da kai installing ɗinta, ka ɗora ta akan window ka, akan flash ɗinka, za ka danna boot ɗin da ake formatting. Wasu suna da F12, wasu F9, wasu Escape, wasu F2, a F2 setting ne. So ya dai danganta duka, bayan da ba samu F10, F11, duka duk suna operating. So amma dai ku lura da wayannan abubuwan nan, kuma sunan da zaka ba shi ne. So yanda ake ɗauko shi kenan, shi Rufus ɗin. So yana da sauƙi sosai, ba kamar su Power ISO haka ba. Kun ga misali in ce Power ISO, power ISO, okay, ISO crack, okay, bootable Power ISO. So kun ga kamar su irin wayannan, za ga duk abubuwan nasu sai ka yi ta nan make bootable, ga nan Power ISO make bootable menene. So duk abubuwan nasu za ka ga duk shi sai shirye, sai ka ɗan bi wani matakai matakai sosai. Amma inda kuma a ce normal za ka tafi directly, so za ka ga inda Rufus ɗin nan lafiya lau zai tafi maka operating daidai wa daida, kuma zai yi maka installation ɗin shi, zai bar maka shi as file ɗin da ya kamata ta yi operating a kai. So ku riƙa amfani da wannan masu formatting domin yin wannan a bootable ɗin flash haka. So yanda ake amfani da shi kenan. Okay, so mun shiga cikin wata sabgai. Okay, so nan dai yanzu kun ga yanda ake wannan. Yanzu nan na riga na gama saita wannan. So abin da za ku lura da shi a can, ina a wani abu a website ɗin da kuka ɗauko, misali wannan ɗin 64 kuka ɗauko ko 32, ku riƙa lura da wannan abun, saboda daga nan zai yi connecting ne, za ku gane abun nan ɗin nashi. Okay, so kun ga yadda ake amfani da shi. Yanzu za ta live installation. Okay, za ku ga ta tafi gaba ɗaya. Okay, so duka duka anan za mu tsaya da ku. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ku kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu, domin ku riƙa danna mana like ma, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan cewa mu saki bidiyon kuma kuna wani abun liking ɗin shi, zai riƙa performing ɗin ne bidiyon. So ba abun da ban nuna muku dai ba a nan ciki gaskiya a dangane da ɗauko abun nan shine, ba abun da ban nuna muku ba. So duka duka dai anan za mu ga kawai. Kun dai gani, ga nan yanzu suna operating lafiya lau. Okay, so mun gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Okay, so mun gode.